Ina fata an fahimta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم،
Ko a cikin katan ɗin sabulun wanki ko sabulun wanka ko buhun shinkafa ko taliya ko menene, dukkan wanda ya samu wannan ya ci akwatin talabijin, ya ci mota, ya ci kuɗi miliyan 1, ya ci kaza.
من حمزه ونفخه ونفسه.
To sai ka je ka saya, sai ka ci wannan, wannan ta ci ko ba ta ci ba?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mun yi bayanin cewa ta ka kawo in kawo in samu ni kaɗai sauran su yi hasara, ko ya samu shi kaɗai mu mu yi hasara.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Idan aka baka surar abu, to sai ka kwatanta shi da abin da yake faruwa a gaban ka, zai macin da shi ko ba zai macin da shi ba. Da in ba haka ba sai ya zanto aikin ka karanta nassi kawai ka faɗi abin da aka ce da ba ka alakantar da nassin da rayuwarka ta yau.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
To kuma nassi na Alqur'ani an saukar da shi ne dan mutan da da na yanzu da waɗanda za a haifa nan gaba, ba wai dan waɗanda suka rayu a baya ba kawai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Ba tarihi ba ne ba, haka waɗanda suke shafar rayuwar mutane gaba ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
To idan aka wannan kacici kacicin da kamfanoni suke, ko na gidan lemo ko na gidan abinci ko wani sabulun wanki ko na sabulun wanka, ta ce ko ba ta ce ba?
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Hakikanin gaskiya na ga wani rubutu da wani malami, wani profesa ne a Sudan, ya kayatar da ni ƙwarai da gaske. Ni kaina da ina fata kamar wannan ba ta bace.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sai ce ta ce, ya ce ga yadda suka fara abin take. Yace kamfanoni kafin su sa wannan kyautar ta kacici kacici sai sun ƙara kuɗin farashin su sama da yadda suke sayar da hajar, sai dai ƙarin da suke fasantas ɗin shi ɗan ƙanƙani ne, ta yadda in an sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa, in kaɗan aka sayar kuɗin kaɗan ne, amma sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Dole wani abu ya ƙaru cikin farashin sa yadda ake sayar da shi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
In bai ƙaru a wurinka ba kai mai saya ɗaiɗai, ya ƙaru a wajen wanda ya saya da yawa kafin ya zo ya sayar maka. To don haka shi wanda ya saya da yawa don ya zo ya sayar maka, ai sakamakon ku ƴan ɗaiɗai ne har ya samu ya sayo da yawa. Dan da aka ƙara masa kuɗi bai ji nauyin abin ba, sai ya ƙara wa kamfani kuɗi, sai kuɗin da suka ƙaru suka ƙaru a cikin kamfani sai suka tsakura daga ciki, suka sai mota, suka sai akwatin talabijin, suka sai bidiyo, suka sai waye, suka ajiye, suka zo suka muku wannan.
أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Kaga ƙarshe dai tunda an ƙara wani abu, ko yaya fasantin ɗin shi yake aka ƙara ma akan farashin ka, sannan kuma sai ya tafi a banza, sai wani ya samu kai ka rasa, ya zama mai ya zama
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ina fata an fahimta.
Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 1446, wanda ya yi daidai da 6 ga watan March 2025.
Kila ba za ku yarda ba sosai. Wannan dai in kuka biyo, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab. Lafazin al ansab mun ce jam'i ne na an-nusub. Ina fata an fahimta. Don illa ta rayuwa ba ta da illa ta addini, kila sai mai tsoro mai takawa, mai tsoron Allah shine zai fahimta. Amma illa ta rayuwa, abin da mutum zai cutu a duniyance a matsayinsa na mai hankali, ko da baya da kishin addini ya kamata ya nisance shi.
Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah.
To kaga al'adawa da albagda wannan illa ce da ta shafi rayuwa. Amma wa yusuddakum an zikrillahi wa an salat, an zikrillahi da an salat, yadda shaitan zai kawar da mutum daga wannan, to kaga wannan illa ce ta me?
Wannan karatu yana zuwa ne daga Alkuriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna.
Illa ce ta addini. Mai addini ne dan bai sallah ba bai zikiri ne daban. A wanda baya da addini ko da bai sallah ba ko da bai zikiri ba zai damu ba.
Muna nan cikin sura ta 29 a jeren surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Ankabut.
Ina fata to keɓance giya da caca bayan an ambace su su huɗu sai a faɗi laifukan su, ko shakka babu ya nuna saboda su aka koro aya.
Mun kwan a darasin da ya gabata a ƙarshen aya ta 55, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗar halin da kafirai za su kasance a ranar kiyama, na cewa azaba za ta lulluɓe su ta sama da ƙasa
Amma amfanin ambatan wato al'azlam a ciki saboda ita ma al'ada ce ta gudana a wancan lokacin, sai aka kaɗo ta daga cikin abin da za a haramta. Sannan kuma amfanin ambatan bautar gunki a ciki, wannan duk da cewa giya da caca ba su kai bautar gunki illa ba, amma haɗa su a aya ɗaya na nuna matuƙar munin giya a cikin addinin musulunci.
da kuma ƙarƙashin ƙafafuwansu. To yau Allah zai ce da su: zuqu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗana abin da kuka aikata.
Da haka ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake dukkan wanda ya sha giya sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Dole ya sallah din amma kuma ba za a karɓa ba.
Allah ya ce: ya ibadin lazina amanu, aya ta 56, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atun, ƙasata mai yalwa ce, fa iyaya fa'budu, wato zuwa gare ni za ku bautawa.
Ballantana kuma a ce za a yi maganan ba da lada. Ma'ana ya yi hasaran sallah ta kwana 40, idan ya sake sha kuma ya sake yin hasarar sallah ta kwana 40. To sau nawa kenan? So yadda ta tasu 40 40 da mutum zai hasara kenan. Ma'ana har a waye gari yana sallah baya da sallah dole ya sallah din idan ya sauke wajibi amma babu lada.
Ma'ana in kuna inda aka hana ku sararin yin bauta ko kuke yin ta a cikin takura, to ku tafi ku bar wannan wajen, ku je inda za ku bauta.
To wannan ita ce hasara cikin shan giya, illa da take cikin da haka inda a ce babu wata illa a cikin giya sai wannan, ya kamata mai hankali ya nisance ta.
Kenan fa iyaya fa'buduni bil hijrati, kenan ni wajena za ku taho ku yi bauta ta hanyar ku yi hijira.
Sannan bugu da ƙari ga gusar da hankalin dan adam, ta kawarwa da dan adam hankali, ta kawar masa da lissafi. A daidai lokacin da mutum ke cikin giya fa baya da hankali, tasarrufinsa ba tasarrufi ne na mai hankali ba, To kaga a nan wurin ya kamata duk mai hankali ya nisance ta.
Fi ayyi ardin, ku tafi duk wata ƙasa, Tayassarat fiha ibada, wanda bauta take da sauƙi a cikinta.
Wannan ke nuna maka hikimar addinin musulunci wajen haramta abu.
Bi an tuhajiru ilaiha, ku yi hijira zuwa can garin, min ardin, zuwa ga wato ku bar wancan gari, lam tatayassar fiha, wadda babu damar a sake a yi bautar Allah yadda ya kamata.
Duk abin da kaga an haramta a musulunci, to ko shakka babu wato yana da illa sosai game da rayuwar ɗan adam, ko game da addininsa, ko game da hankalinsa, ko game da tattalin arzikinsa, ko game da mutuncinsa. Duk wannan yana da cikin ga ransa, hankalinsa, tattalin arzikinsa, mutuncinsa.
Kanal muslimuna fi Makka du'afa, musulmi sanda suke Maka suna cikin rauni, suna cikin takura, ana kashe su, ana dukansu.
Duk abin da Allah ya haramta za ga yana koma zuwa ga waɗannan ababen ne dan a tsare maka addininka, a tsare maka hankalinka, a tsare ma a tsare ma dukiya, a tsare maka wato abin da ya shafi komai naka na rayuwa.
Kuna cikin sallah kawai sai mutum ya zo da bulala kawai dinga dukan. A inda ma za ka zo ka filla mutum saboda yana sallah, ba mai cewa kayi mummunan aibi, sai ya zama dukan wasallata, dukan musulmi bajinta ce, kyakkyawan ɗabi'a ce, domin ana so a tirsasa su sai sun bar addini.
Ubangiji ta'ala ce fa hal antum muntahun, ya kamata ku daina. Da haka Umar dan Khattab ce in tahaina in tahaina, ya Ubangiji mun daina, ya Ubangiji mun daina. Sai Allah
Fa umiru, saboda haka wa kanu fi daiqin, suna cikin kunci, min izharil Islami biha, dan wato akan su bayyanar da addini a wannan gari. Haka ake ciki, ake ta takura, har ma ana yin wa'azi, ana yin sallah ne a ɓoye, ana ce mata adda'awatu sirriya. A lokacin a sirri ake da'awar. Sai mutum ya musulunta a gidansu, ba za a taba gani ya yi sallah ba, ba zai taba zama cikin musulmi ba. In yana so ya sallah sai ya ruga ya shige wannan gida inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake taruwa yake karantar da su. Nan zai yi sallolinsa, in ya gama a neme shi a rasa, lokaci ya dawo gidansu, ba mai bayyanar da addini. Har zuwa lokacin da Umar ya zo ya musulunta. Kafin musuluntarsa sai da ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah cewa ya musuluntar da ɗayan umarori guda, ko dai Umar bin al-Khattab ko kuma wancan Abu Jahal.
wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wahzaru, ku kiyayi saba musu, wato ku kiyayi saba wa Allah din, kuma ku kiyayi saba wa manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi.
Ina fatar an fahimta, wanda yake ammi ne, suna da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin musulunta su biyun za ta rage wa musulmi raɗaɗi, dan akwai abin da ba za a yi musu ba.
Wattaqullaha wa ati'un, fa in tawallaytum, kai idan kuka juya baya ba'da ku sani annama ala rasulina al-balagul mubin, ba abin da ke kan manzon mu sai isarwa, aikin sai isarwa da mutane saƙon da aka turo musu, amma ba lalle ba ne bai kama mutane ya tursa su cewa su tursasa su sai sun bi gaskiya.
Sai Allah ya zaɓi Umar bin al-Khattab, Allah ya musuluntar da shi. Ran da ya musulunta ya ce me ake a ɓoye ba ya fitowa?
Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar.
Ya ce ai muna gudun wulakanci. Ya ce ai mu ne masu wulakancin, ku fita a je Ka'aba a yi sallah. Suka ce eh, ce a fito.
Za a gabatar da ita ne a matsayin hadaya baligh al-ka'bati, wadda za a kai ta Ka'aba.
Ya shiga gaba, suka biyo baya. Sanda aka zo aka suka ji an aka ji suna kabbara a Ka'aba, mutane suka yi ɗauko makamai, masu sanda, masu gora, da gudu za su sun cin zali.
Ba lalle ne wai a kai ta cikin Ka'aba ko cikin masallacin Ka'aba ba, haka ake nufi ba. A'a, a kai ta cikin hurumin Makka, faɗin wancan wuri da muka ambata.
Suna zuwa, duk wanda suka haɗa ido da Umar sai ya zame koma ta lungun da ya fito a guje.
Talakawa mazauna Makka ko mazauna Mina ko mazauna Muzdalifa
Hanya.
Sai suka ce to al'amari ya lalace, Umar ya musulunta.
su ne za su amfana da wannan dabbar. Duk inda ka je ka yanka a wani wuri ka kyautar ko ka sadaukantar, ba ta yi ba sai in a wannan wurin ne.
To amma duk da haka waɗanda suke da bayi musulmi ba su daina azabtar da su, wannan kayansu ne, mallakarsu ne.
Shine ma'anan hadayan baligal Ka'aba. To wannan shine abin da mutum zai. To yayin da mutum ya kashe jimina, wace dabba ce ta yi kama da ita cikin dabbobin gida?
Haka aka yi ta zama, dangi sai su tare ɗan uwansu a gida su ta dukan shi, ba sai ya fito Umar ɗin ya gani ba, to ai mai a gida.
Sun ba da hukunci da cewa wanda ya kashe jimina kafara ta shine sai ce raƙumi, dan raƙumi ne ya fi kama da ita.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa sahabbai suka yi hijira farko zuwa Habasha, aka sake yin hijira ta biyu zuwa Habasha.
Kafafunsu iri ɗaya, wuyansu iri ɗaya.
Daga ƙarshe dai cutarwa aka shirya har da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka shirya a kashe shi.
Duk da cewa ita jimina tana da fuffuke, shi raƙumi baya da shi. To ba wai so ake su yi kama 100% ba, a kama ta siffofi mafiya bayyana.
Sai Allah ya ce to ka yi hijira yanzu. Manzon Allah ya bar Makka zuwa Madina.
Daga cikin siffofin da suka fi bayyana cikin siffofi kuwa kaga akwai kafa, akwai wuya, akwai kai.
Ya fito zai tafi, suka haɗu da Abubakar.
To saboda haka idan aka samu kamanceceniya ta wannan fuskar shi kenan.
Abubakar bai sa an yi umarnin da a yi hijira ba, ya ce ina za ka yi?
Ina fata an fahimta.
Ce Allah ya ce in yi hijira zuwa Yathrib.
Sannan yawan abin da galibin abin da jimina take iya ci, raƙumi na iya ci, ababen da suka sha bamban ba su da yawa.
Ko guzuri Abubakar bai koma ya ɗauko ba, ya ce to mu je.
Allahu akbar.
Kai asali ma akwai abin da jimina za ta ci, raƙumi ya kasa.
Haka nan suka taho. Sauran sahabbai suka yi ta tahowa ɗaya bayan ɗaya.
Kuma cikin ta wato yadda ka san dafi, duk abin da ya shiga za ta iya markaɗe shi, ko da ƙarfe ta haɗiye za ta iya riƙe shi.
Abubuwa dangane da hijira abubuwa ne masu ban sha'awa kuma masu tayar da hankali.
To saboda haka dai jimina aka hukunta ta, wanda ya kashe jimina sai ya mai, sai ya ba da raƙumi.
Akwai wanda matar ta samu damar fita ta yi hijira, mijin ba a bashi ya fita.
To mutumin da ya kashe bauna sai ya ba da mai bijimin sa kenan.
Wata mijinta ya fita, ita kuma ba a bata ta fita ba. Wasu da matar da mijin sun samu damar fita, ba a bar 'ya'yan sun fita ba.
To shine ma'anar abin da mutum zai yi. Amma wannan hukuncin ba kai ne za ka yi ba. Yanzu kai ka ce sa, ni ma na ce sa, amma ba ni zan tantance san ba, wani mutum guda biyu da ba ni ba su za su tantance.
Akwai wanda aka samu mijinta ya samu damar yin hijira, sun fito za su fita Makka, 'yan uwanta suka rugo da gudu suka ce wannan 'yar uwanmu ce, ba za ta bi ka ba.
Amma idan kai ne laifin ya shafa, ba kai za ka ayyana san ba, waɗansu mutane guda biyu za a nemo su bayyana sa ɗin.
Suka hana ta yi hijira.
A idan sa suna ya tara akwai bijimi, akwai babban sa, akwai tsakatsakiya, akwai ɗan ƙarami ɗan maraƙi.
Kullum in gari ya waye, daidai lokacin da aka raba ta da mijinta, sai ta zo bakin wajen ta yi kuka, ta yi kuka, sai ta koma,
To dan gargaje ka kashe bauna babba sannan kuma ka zo ka bayar da ɗan maraƙi, kaga baka yi adalci ba, kace ai wannan sa ne kuma dama cikin shanuwa take Shi yasa aka ce ya hukum bihi zawa adalin minkum, ko mutum biyun dole su zama adalai, dan adalai su ne waɗanda ba za su musu kwarjini ba, za su tsaya su faɗi abin da ke shine wajibi a kansa.
saboda beken ba ta samu damar yin hijira ba. Har sai da aka samu wani daga cikinsu ba musulmi ba ne ya ga kai abin nan ya yi yawa, wani irin zalunci ne wannan. Ya je ya samu danginta ya ce ku bar wannan matar ta yi hijira, ku yi haƙuri ku ƙyale ta, in ba haka ba za ta mutu.
Sun fi kallon janibin Ubangiji
Suka ce to ta tafi.
Ran da ta shirya za ta tafi, yana jiranta a wajen.
Kana wadata baka da wadata ba shi za su damu da shi ba.
Ta kama hanya, za ta kama hanyar Madina.
Menene abin da in sun yi Allah ba zai kama su da laifi ba, shi suke kallo.
In za ka yi tafiya a mota, in Allah da sai ka yi awa 4.
To shine sai su yi abin da ya dace. Hadayan baligar Ka'aba, wato za a kai shi Ka'aba ko kuma ka ce hurumin Makka, wato a yanka a sadaukar da naman ga talakawan da ke makwabtaka da ɗakin.
Ya zo da raƙumin shi ya kwantar, ya ce ki hau, ta hau. Ya ja raƙumin sai da ya kai bakin Madina inda za ta iya ƙarasa a kafa, ya sau kwantar da raƙumin, ya ce to je ki.
Aw kaffaratun ta'ami masakin, ko kuma a yi kafara ta hanyar ciyar da miskinai, wato mutum ya ciyar da adadi na miskinai, kowane miskini a bashi mudu daga cikin dangin abincin da yake shine mafi yawan abincin gari.
Bai musulunta ba, ya dawo. A lokacin shi bai musulunta ba. To shine a nan Allah ya umarce su, ya umarce mu, ya umarce ka, ya umarce shi. Duk wanda ya wayi gari a inda ba za a bar shi ya bauta ma Allah ba daidai, to ya bar wajen ya koma inda yake.
Aw adalu zalika siyama, ko kuma wato ainihin yayi azumi na kwatankwacin haka.
In the sense of ko da fa ba a dukan kowa, yanzu nan ba wani masallaci, ba wajen bauta, 'ya'yanka za su tashi ba su san addini ba, to sai da gidanka ka koma inda za ka samu inda masallaci yake, inda ake yin addini, inda makarantar islamiyya take, inda 'ya'yanka za su taso sun san Allah.
An gane ku? Na kwatankwacin haka, azumi na kwatankwacin haka. To me azumi na kwatankwacin haka? Adadin miskinan da zaka ciyar, idan baka ciyar da miskinai ba sai kai azumi adadin wannan kwanakin. Idan aka ce za ka ciyar da miskinai shida, to sai zanto ba azumin za ka yi ba, a za ka ba ciyarwa za ka yi ba, azumi za ka yi, za ka yi azumin kwana nawa kenan?
Wannan kuma wajibi ne. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu iko.
Kwana 6.
Saboda haka Allah ya umarce su da hijira.
Waɗansu malamai suka ce a'a, kowane miskini ɗaya a madadin kwana 2, azumin kwana 2.
Fahajaru alhijratal ula, suka yi hijirar farko, ilal Yaman, zuwa Yaman, wa ilal Habasha, zuwa Habasha, wal hijratu ila muhalli ridallahi min at-taklif.
Waɗansu ma suka kai har 3, amma dai au adlu zalika shine wannan ɗaya wannan ɗaya, shine abin da ya fi dacewa. Au adlu zalika siyaman li yazuqa wa bala amrihi, an yi masa haka dan ya ɗanɗani kudar lamarinsa.
Duk hijira zuwa ga inda zaka sami yardar Allah, to yana daga cikin abin da aka kallafa wa bayi, ma'ana wajibi ne.
Ba shine yayi laifi ba, an ce kar kai farauta kai, to shikenan ga dokar da ta biyo baya ko uquba ko horon da ya biyo baya.
Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta mutu,
Ubangiji ta'ala ce afallahu amma salafa, amma Allah yayi afuwa dangane da abin da aka taɓa yi da kafin saukar ayar.
ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa, mai jin daɗi ko mashawaya, wanda ke cikin wahala, kowa sai ya mutu.
Kar wani ce to ai da ya taɓa yi kafin saukar ayar, sai a ce to kai an riga an maka afuwa.
Thumma ilaina turja'un, Allah ya ce sannan za a dawo mana da ku, zuwa gare ni za ku dawo.
Saboda a giya waɗansu sun ce to ai da sun taɓa sha kafin ayar ta sauka, sai da aka buƙaci saukar da laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma to a dama kila wani ce to waɗanda suka yi dafa, sai Allah ce afallahu amma salafa, Allah yayi rangwame dangane da abin da ya wuce baya.
Idan an ce tarji'una za ku dawo, an ce turji'una za a dawo da ku kenan, ko mutum ya yi niyya ko bai niyya ba, shi ake ce mabni lil majhul, ba a faɗi fa'ilin ba.
Wa man ada, dukkan wanda ya sake komawa karo na biyu, fa yantakimu Allahu min, Ubangiji ta Allah zai ɗauki fansa akan shi, ma'ana zai masa ukuba.
Bitta'i an karanta shi turja'una, wa quri'a bil ya'i an karanta shi yarji'una, za su dawo.
Wannan kalma akwai razanarwa da firgitarwa a ciki, da haka mutum ya ji an ce kar a yi yayi, to akwai razani.
La takhaful mauta bil hijra, kar ku ji tsoron mutuwa saboda za ku yi hijira. An gane, ka ce to ayin ne hijira daga nan na koma can, me zan yi, me sana'a ta, me kaza, me kaza.
Wallahu azizun zuntiqam, Ubangiji mabuwayi ne, sannan ma'abocin ɗaukan fansa ne ga dukkan waɗanda suka cancanci a yi musu azaba.
Allah ya ce kar ka ji tsoron wannan, za ka hijira ne zuwa ga inda Allah yake so.
Sai Allah ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'am, an halatta muku yin farautar cikin ruwa, wa ta'amuhu, kuma an halatta muku cin dukkan dabbobin da ke cikin ruwa.
Wa quri'a bil ya'i, an karanta shi da ya'u, ai la takhaful mauta, kar ku ji tsoron mutuwa, bil hijrati al matlubati minkum, wanda aka neme ta daga gare ku, fi daril garaba, a garin da za ku je kuna da bakunta.
Ma'ana ya sanya Ka'aba a matsayin ɗaki mai alfarma, qiyaman linnas, tabbataccen wurin zama ga mutane.
Sanda sahabbai suka zo Madina ba su saba da yanayin Madina ba, masassara ce ta kama su, kai wasu ma takaici sun mutu a Madina sakamakon wannan masassara.
Wa shahr haram, haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da watanni masu alfarma, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab, su ma dai su zanto qiyaman linnas, wurin zama ga mutane ko lokacin zama ga mutane.
Amma Allah ya ce wannan ba abin jin tsoro ba ne, mutuwa a garin kafirci ko mutuwa da kafirci shine mafi tsoron al'amari. Fa inna kullu nafsin za'iqatul maut, domin kowace rai sai ta mutu, haythu ma kana, duk inda take, ko a Makka ko a Madina.
Wal hadiya wal qala'ida, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta dabba ta hadaya wadda ake yankawa ga mutumin da ya aikin hajjin tamattu'i ko kirani.
Fal aula, abin da yafi dacewa, an yakuna zalika fi sabilillah, ya zama mutuwar mutum ya kasance ne a bisa tafarkin Allah, fayujazikum alaihi, saboda haka sai kuma Allah ya saka muku akan mutuwar da kuka yi akan tafarkin Allah.
Wal qala'ida, ita ma dabba ce ta hadaya. Al qala'id jam'i na qilada. Al qilada kamar yadda muka faɗa a farkon suratul Ma'ida ɗin nan, cewa alama da ake sanya wa dabba dan a bambance ta tsakanin dabbar hadaya da wadda ba ita, ko a rataya mata takalmi a wuya, ko a kari wani ganye na itace a sa mata, ko wani tsumma, ko dutse mata alama.
Fala takhafu min ba'd min bu'dil watan, kar ku ji tsoron nisan gari, ka tashi nan garin ka koma wani gari mai nisa, kar ka ji tsoron haka. Thumma zakara ta'ala thawabal hijra, sannan Allah madaukakin sarki ya ambaci ladan hijira, ko waccan ko wannan, ma'ana ko wanda aka yi a wancan zamanin ko wacce kai saboda addinin ka inda kake.
Wannan shine qilada. In suna da yawa alqala'id. To kaga waɗansu dabbobin akan koro su ba tare da alama ba, alhadi kenan. Waɗansu kuma akan sanya musu alama, alqala'id. Ashe kenan da alqala'id da alhadi bainahuma umumun wa khusus.
Kana iya yiwa kana aiki a CBN, amma ba a bari a yi sallah, ba a bari a samu sararin addini, misali irin yanayin cunkoson aikin.
Wato sai zanto alhadi a am wal qala'id akhas. Wato dan a kowanne sunansa hadaya, sai dai alqala'id kawai suna ne na dabbar da an sanya mata alama.
To ka koma inda bai kai haka albashi ba, ka samu damar yin sallah akan lokaci.
Wadda ba a sanya mata alama ba ta zama alhadiyu.
Dan wani zai ce to bari in na tara na tara na tara na tara sai in bari.
Sannan ita kanta wadda aka sanyawa wani lokaci ana kiranta da suna alhadiyu.
Shekara nawa za ka yi?
Kaga alhadiyu a am wato ya fi faɗin ma'ana, alqala'id kuma ya zama mai akhas.
Waye san san da za ka mutu? Albarka ne, ba haihuwar karnuka da yawan ba,
Ubangiji ta'ala ya sanya waɗannan duk gaba ɗayan su su zanto kiyaman linnas, wato ba a son maimaita kiyaman linnas ɗin nan, amma yadda zancen yake, ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman linnas wa shahr al-harama qiyaman linnas wal hadiya wal qala'ida qiyaman linnas.
albarka. Ai akuya ɗa ɗaya ɗa biyu ta yi da yawa ta haifi huɗu, karya fa sai ta haifi 20, 15, 10, 9, 8. Ban sani ba dai ko a Zaria akwai inda ake da garken karnuka.
Ubangiji ya sanya waɗannan al'amura su zanto matabbaci ga mutane, ko dai wuri na tabbata ko kuma lokaci na tabbata ko kuma wani abin da da shi ake tabbata.
Babu. Amma ba fulatani guda sai gan shi da awaki jajaye guda 30, guda 50, mai shanu gashi nan da su da, amma garken karnuka sai an yi tarbace, an
Wuri, lokaci, abin da da shi ake tabbata. Idan an san an ce ɗakin Maka ko hurumin Ina fata an fahimta. Wa man dakalahu
Ko? Ina ji 'ya'yan karnuka an haife su roƙo ake a zuwa ɗauka don kar a tara matsiya su yi yawan da ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba.
awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba sa ganin yadda muka sanya Makka ta zanto hurumi, wuri mai daraja, amintacce, sauran wurare gashi nan ana kai wa mutane hari, a yaƙe su, a kashe su, a ribace su.
Su saboda haka kuɗi suna da mahimmanci, musamman za a bi hanyar Allah da su, amma idan samun su zai hana abu Allah, to ba su da wani alheri a tare da su.
Amma Makka sai Allah ya sanya kimanta ta a cikin zukatan Larabawa, ko da ba ta addini ba zai iya kai hari Makka ba, sai zanto duk wanda ya shiga ciki dukiyarsa ta aminta, ransa ya aminta, kiyaman linnas.
Allah maɗaukakin sarki ka sa samun mu da wadatar mu ta zama ta taimaka mana wajen bautarka.
Ubangiji ya mayar da hurumin Makka ya zanto kiyaman linnas, matabbaci ga mutane.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Duk wanda ya je wajen sai ya ji kwanciyar rai da walwala. Dukkan matsalolin da kake da su lokacin da za ka tafi Makka, wato kana shiga wajen sai ka manta da su, baka sake tunawa sai ka dawo gida Najeriya. Gaba ɗaya Allah ya ɗauke maka wannan damuwar da wannan tsananin da wannan matsalar. Shi yasa sai ka ji kamar kai ta zama kana shan ruwan Zamzam, to amma baka da halin zama kuma dole ka dawo. Ina fata an fahimta. To a shahar haram, watanni masu alfarma guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, su kuma kasancewar an haramta yaki a cikin su, kaga su lokaci ne na tabbatuwar mutane, domin za ka samu tabbata yayin da kake da tabbacin ba za a yake ka ba, ba za a ribace dukiyarka ba.
Wallazina amanu, Allah ya ce kaga waɗannan da suka yi imani da Allah da duk abin da aka saukar zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa amilu salihatu, suka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce lanubawwi annahum, za mu ba su masauki,
Yayin da ka samu kanka a lokaci da aka tsare ma ranka da dukiyarka, to ko shakka babu wannan ya zama kiyaman linnas.
ay nanzilannahum, za mu ba su, za mu sauke su. Wa fi qira'atin bil musallatha ba'da nun min bin min sawa'i da Allah ce lanubawwi annahum, sai ce lanuthabbitannahum, ma'ana abin nan za mu ba su masauki mu aje su a inda ya dace, ai al-iqamata.
Amma da alhadiya da alqala'id da aka ce idan an yanka dabbobi na hadaya komin yawan su, a raba su ne ga talakawan Makka, ba waɗanda suke wajen Makka ba. Sai fa in talakawan Makka sun koshi babu laifi a kaiwa sauran wurare, kamar yadda yanzu gwamnatin Saudiya take, idan an raba jama'a sun koshi, sai a ɗauki wani sai a kai Bangladesh, a ɗauki wani a kai Palestine, a ɗauki wani a kai yankin Kashmir da Jamus, sauran inda ake wahala a duniya.
Wa ta'diyatuhu ila gurafin, kuma inda kalmar take muta'addiya za ta kare ne zuwa ga guraf, ma'ana za mu sauke su a ɗakunan can.
Amma matuƙar talakawan Makka ba su koshi ba, ba a ɗaukan hadaya. To kaga hadaya da za a ce a yanka a raba talakawan wajen, shi ma ya zama kiyaman linnas.
Bi hadafil fi, in an share fi kenan.
Ina fata an fahimta. To Allah ne ya zartar da haka, ja'ala Allah ya zartar ta hanyar doka da hukunci.
Min aljannati, Allah ya ce za mu ba su masauki a aljanna gurafan.
Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya je Makka ya samu amintuwa, kila mutane kuma su ki bin dokar, ka ga ka je Makka baka amintu ba.
Asalin shi ba don ƙur'ani sai a ce fi gurafin, a wasu ɗakuna. Asali gurfa ƙwara ɗaya gurfatu, amma suna da yawa sai a ce guraf.
Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya shiga wata mai alfarma Rajab, Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da Rajab, ya je ya amintu in mutane sun kare alfarmar watannin.
Akwai kalmomi da yawa haka ake musu jam'i, kamar nakhlatun, icen dabino, in suna da yawa sai a ce nakhal.
Kila kuma ya iya amintuwa mutane ba su kare dokar Allah ba. Sannan mutum ya iya cin moriyar alhadiya wal qala'id idan mutane sun yanka daidai wa daida kuma sun raba ta yadda Allah ya ce.
Baqaratun guda ɗaya, baqarun shanu da yawa. To haka nan ma yake aka ce ghuraf.
Amma idan ba su yanka ba da gangan, ko kuma ya danganci imanin da yaƙinin da yake da shi a zuci, ta iya ka je ka sha wata biyu baka warke ba, wannan imanin ka ne.
Allah ya ce za mu sauke su a wasu ɗakuna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙorama ce take gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha. Allah ya ce za su dawwama a cikin wannan ɗakuna, ai muqaddirin al-khulud, za a kaddara musu dawwama.
Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga summa amanu summa kafaru, kaga Allah ba zai karɓi wannan ba. Amma haka ne gidigal kaulan wahidan, to kaga za a ga tasirin sa.
Allah ya ce ni'ima ajrul amilina, madalla da wannan ya zama ladan masu wannan aikin.
Ina fata mun fahimci hukuncin wannan aya. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas wa shahr al-haram wal hadiya wal qala'ida.
Ka yi hijira duk yadda za ka sha, kuma ka mutu ka zauna a aljanna dindindin, ba ranar fita.
Dukan wannan Allah ce zalika domin ku sani cewa li ta'lamu, dan ku sani anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Shi jin daɗin duniya ba permanent ba ne, temporary ne.
Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, kuma ya san abin da ke cikin ƙasa dukkanin.
Shi yasa ko aiki za a baka, temporary appointment ake baka.
Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne game da dukkan komai, babu abin da yake fakuwa a gare shi.
Ko an ce an yi confirming ɗinka ko an yi permanenting ɗinka, it's just mere saying you are not going to be permanent.
Ilamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne, wa anna Allah ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai.
Akwai retirement, akwai tsufa, akwai mutuwa. Kaga temporary har yanzu is temporary.
Yana da rahama da jin kai ga waɗanda suka cancanta a yi musu, yana da uquba mai tsanani ga waɗanda suka cancanta a yi musu.
Rayuwar kanta temporary ce inda rayuwar duniya ce, amma rayuwar lahira ita ce permanent.
Salo waɗannan al'amura guda biyu shine abin da ake kira aljam'u baina targhib wa tarhib, hada ababai guda biyu, tsoratarwa da firgitarwa.
In ka shiga aljanna a karan farko ka samu permanent seat.
Salo ne daga cikin salon tarbiyya, sawa'un tsakaninka da mutanen gidanka, a'a kai shugaba ne tsakaninka da mabiya a wajenka, akwai salo na tsoratarwa wanda dai ya taka doka akwai
A wuta ne wani in ya shiga wuta to permanently zai zauna a cikin wuta. Akwai kuma wanda zai zauna a wuta temporary. To ya Allah, ko temporary kar ka kai mu wutar jahannam.
آمين يا الله.
hukuba iri kaza, wanda yake lattin zuwa aiki akwai hukuba iri kaza, ko yanke albashi ko kaza ko kaza ko kaza, ko ayi demotion din ko menene, kaga wannan duk hukuba ce.
To idan ka samu aljanna ka shiga, har ka shiga, to permanent. Allah ka sa muna sahun farko.
Sannan kuma akwai salo na zaburar, duk wanda ya injazi iri kaza, wanda record ɗinsa ya nuna ya yi aiki da kwazo iri kaza, to wannan za a ba shi kyauta iri ɗaukaka matsayi iri kaza, kaza iri kaza.
To sai aka ce abin da kai ya kai ka zuwa aljanna, da akwai riba. Abin da aka yi kai sai aka ce ya kai ka ka dawwama aljanna, babu riba da ta kai wannan.
Kaga at-targhib kenan wa tarhib. Dan zuciyar ɗan adam tana buƙatar waɗannan guda biyu.
Saboda duk abin da za ka samu a duniya to ba zai zama permanent ba.
Akwai wanda matsoraci ne, duk abin da aka ce duk yadda zaka tsoratar da shi ba zai bi doka da oda ba, amma in yaji in ya bi din ga wani abu da zai samu sai bi.
Ina jaddada mana, shi yasa ɗan adam baya hutawa. Rigimar shi da hakilansa ya zama gwamna ko ya zama shugaba.
Akwai kuma wanda yake shi kuma janibin wato ainihin tsoro, baya son a taɓa lafiyarsa, baya son a taɓa mutuncinsa, baya son a yi masa kaza, wannan Ne duk abin da zaka ƙara masa kai masa karamci bai damu da shi ba, amma in zaka yanke wani abu to nan to sai yanka saboda wannan.
In ya da ya hau zai fara tunanin tazarci. Saboda an gaya mai shekarun, kuma shekarun sun fara aiki daga ran da aka rantsar da shi.
Da haka ɓangaren mutane guda biyu haka ne, da haka Allah ke maimaita waɗannan al'amura guda biyu.
In ma baya sauraron Nagarta Rediyo ke ne yana an ce ka ce, wadda kullum za su rinka gaya mai saura kwana kaza, saura kwana kaza, ya kamata su sama a rufe wannan gidan rediyo.
Ilamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Ubangiji ta'ala mai tsananin uquba ne, kaga razana suwa kenan. Wa anna Allah ghafurur rahim, mai rahama ne, mai gafara ne, ta kwadaitarwa kenan.
A to ai tashin hankali ne kullum a gaya ma ajalinka.
Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim.
Haka nan aka yi taima wanda suka gabata, sai da aka zo saura kwana ɗaya fa,
Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim.
kuma aka ce yau za su sauka, kuma suka sauka.
Duka ga wannan jam'u ne baina targhib wa tarhib. Da haka ma annabawa suka rinka haka, rusulan mubashirin wa munzirin la'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima.
To haka nan kai ma shekarunka suke tafiya. Amma inda Allah ya taimake mu, mu 'yan nagarta ba su sani ba,
Allah ce ma 'ala rasul illa al-balagh, ba abin da ke kan manzo sai iyar ya sanar da mutane ga abin da Allah ya ce.
ba wanda ya sani, ni ma ban sani ba, kai ma bai saka sani ba, shi yasa hankalin mu yake a kwance. Yau ɗin nan muna rayuwa da wanda saura awa ɗaya mutu,
Ba abin da ke kan shi a matsayinsa na wakilin annabi sai dai isarwa da ya ce ga abin da yake wajibi ku aikata, ga abin da yake haramun ku nisance shi.
wani saura awa 2, wani saura awa 3, wani saura awa 12, wani kuma kwana ɗaya ne, wani kwana 2, wani kwana 5, wani kwana 10, wani wata 2, wani wata 3, wani wata 4, wani wata 6, wani shekara 1, wani shekara 2, gwargwadon, amma ba wanda ya sani.
Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ubangiji ta'ala yana da masaniyar ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, da abin da kuke koyewa. Ka iya bayyana alkhairi da kirki da nagarta a fili, amma a ɓoye kuma kana sharri.
In ba mai dogon nazari ba ne da tunanin Allah, wanda ya rage awa ɗayan nan sai ga yana yin hidimar wanda ya rage mai shekara 50.
Allah ya san wannan kuma zai maka hisabi. Don haka ya kamata ya zanto cewa da zahirinka da baɗininka ko da ba su zama 100% ba, akwai kamanceceniya da juna.
Kaga wanda tunanin shi yana fafutukar yin abin da yake tunani sai nan da shekara 50, to kaga za ta same shi bagatatan kenan, bai shirya ba za ta kwashe shi.
Maganar ka ba ta yi nesa da aikinka ba nisa mai tazara da yawa. Zahirinka bai nesa da baɗininka ba nisa mai tazara da yawa. Dan ubangijin da ya san ɓoye ya san bayyane.
Kuma ka sani ba sai da ciwo ba mutuwa take zuwa,
Yadda in ka zo ka bayyana wa mutane wani abu, ka je kai kishi ya sa ɓoye, Ubangiji ta Allah ya riga ya Dan wannan shine ke sa a samu falala na al-imanu bil ghaib.
ba kuma sai da haɗari ba. A'a, lokaci ne, daga zarar lokacin ya cika mala'ika mutuwa zai zo, kai ne za a gan shi kai kaɗai kawai a gidan, ba wanda zai gan shi.
Me ake kira da al-imanu bil ghaib? Ka samu damar ka sabawa Allah a wurin da ba mai ganin ka saban ka saba, amma tsoron sa ya hana kai.
Zai magana da kai ya ce ya zo karɓa, in ka ma shirya ka shirya, in baka shirya ba karɓa zai.
Daman ka cuci wani, ka zalunci wani, ka ɗauke dukiyar wani, babu wanda zai iya ganewa cikin wani nan da dukiyarsa ta shafa, amma tsoron Allah ya hana kai.
Shine za ga mutum kawai ya yanke jiki ya faɗi, sai a ce ba fa ciwo haka kawai ya faɗi. Ba haka kawai ba ne, lokacin shi ne ya ƙare.
To wannan shine al-imanu bil ghaib, ta hakikalin imani da gaibi.
Allah ka sa idan lokacin mu ya ƙare ka ba mu ikon yin furuci da kalmar shahada.
Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lalle masu jin tsoron Ubangiji a fake inda ba mai ganin
Saboda haka wannan gidaje Allah ya tanaje su, ya ce ga wanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau.
su ji tsoron Ubangiji kar su saba masa, to wannan suna da lada suna mai girman gaske, suna da gafara ta musamman daga wajen Ubangiji.
Allah ka ba mu iko. Allah ya ce,
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Ubangiji ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san me kuke bayyanawa, ya san me kuke boyewa. Sai ce
Allah ya ce kun ga wannan gida da aka bayar, har Allah ya jinjina ya ce madalla da ladan masu aiki ya zama wannan gidan, ai hadhal ajar. Sai Allah ya ce su waɗanda suka yi aikin za mu sifanta masu ko kana ciki, hum allazina sabaru, su ne wanda suka yi haƙuri ala azal mushrikina, akan cutarwar mushrikai.
Ubangiji ce kul ka ce da su la yastawi al-khabith wa tayyib, mummuna da kyakkyawa ba za su taba zama daidai wa daidai ba.
Malam, dole in ka tsaya musuluncin gaske za ka sai an cutar da kai.
Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan mummunan ya kayatar da kai ya burge ka.
Wallahi tun daga gidanku za a fara cutar da kai.
To me ake nufi da al-khabith a nan?
Kai zai zuwa gidanka fa, ba gidanku ba, gidanka in ka ce sai an ba Allah, wallahi sai an cutar da kai.
Me ake nufi da at-tayyib? Al-khabith dai mummuna, at-tayyib kyakkyawa.
Gidanka ba gidanku ba, kaga dai kai ne mai gida a gidanku, in ka ce sai an ba Allah, wallahi sai an cutar da kai.
Allah ce ba za su zama daidai ba. Mummunan aiki da kyakkyawa,
Dan ranka zai ta ɓaci.
mugun mutum da salihin mutum, mummunar magana da kyakkyawa.
Inda kake so a bi ba nan za a bi ba, dole sai kayi tai kayi tai kai ba za ma su fahimci alheri kake so ka sa su a kai ba sai ran da ka kwanta ka mutu.
Da haka waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi mummunar magana da kyakkyawar magana ba za su taɓa zama daidai ba. Ba za ka iya haɗa zikiri, salatin annabi, ka haɗa shi da ashariya da yi da mutane da zage-zage ba, ka ce matsayin su ɗaya, ba zai yi ba.
Shi yasa Allah ya gaya wa musulmi ya sani,
La yastawi al-khabith wa tayyib.
‘ya'yan mutum da matansa da dukiyarsa fitina ce.
Ba za ka iya haɗa dukiya ta haramun da dukiya ta halal ka ce wai matsayin su ɗaya ba.
Amma Allah ya ce wallahu indahu ajrun azim.
La yastawi al-khabith wa tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith.
A gurin Allah ne lada mai girma yake.
Ba za ka iya haɗa mutum managarcin mutum salihin bawa tsakaninsa da Ubangiji, kuma salihi mai kwatanta gaskiya tsakanin shi da ransa dan a ci nasara, za a iya abin ne raƙumi da ransa dan a ci nasara.
Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitnatun. Da ya ce fitina ce ya bar magana haka, ya ce fahazaruhu, ku yi hankali da su.
Shi yasa duk lokacin da zaɓe ya matso, saboda nesa da Allah da galibi ɗan siyasa mu suke sai ka cikin irin waɗannan al'amura.
Suwa? Ba dukiyar ba, in aka ce sai a ce fahazaruhu ma, ku yi hankali da 'ya'yan, domin 'ya'yan za su zama fitina ne sakamakon dukiyar.
Wannan ya tafi wajen wancan boka, wancan ya tafi wajen wancan mai tsafi, kuma har musaya ake na bokaye tsakanin na gida da na waje. To dukkan su waɗannan sabawa Allah ne.
In kana da dukiya su zama maka fitina akan dukiyar, kuma kai ba za ka iya bar musu ba, don Ƙur'ani ya faɗa, ya ce babu yadda za a yi mutum ya sha wahala ya samo dukiya ya ban ma bawansa.
Wallahi lokacin da zaka mai da al'amarinka zuwa ga Allah ka riga ka huta, sai kuɗinka su huta, sannan imanin ka ya kyautata. Yanzu abin da za ka kashe wa malamin boka da za ka kashe wa malami duba, shi kadai ka kashe masa 100,000, shi kadai ka kashe masa 200,000, wani ka zo ka gina masa katon gida, wani ka sai masa mota, kai masa hidima.
Ba za ka ban ma ɗanka ba. Shi kuma zai zo da ƙarfin tsiya, shi yana ganin dukiyar uban shi ce, yana da dama ya tasarrufi a kan.
Ga talakawa bayan Allah ba su da ciwo, ba su da ruwa. Sannan ga almajirai na tsangaya ba su da wurin kwana, ba su da banɗakin kewayawa.
Mata ma tana da ganin ai ma dukiyar mijinta ne, dole a rinka bata cek ɗin, tana sainin, a bata shi blank ɗin shi, a yi sainin ɗin shi a bata, ko a gaya mata fin ɗin Na application na waya ta danna, ko kuma a gaya mata a bata ATM card ɗin a hannunta, kuma a bata PIN ɗin ta ɗiba yadda take so, haka za ta so.
Malamin da yake da gardawa mutum 50 da almajirai da ubalawa da yan tsakatsakiya mutum 50 ko 100, ba ya da gwamnatin da Suke biyan shi ko albashi ko allowance, ba ya da mai kuɗin da ke bashi zakka. Da haka sai suke bara. Yana muke ta gani a talabijin wani ta almajirai issues, almajirai issues, yan jarida a ita dogon turanci, an ƙyale inda maganin abin yake, ana ta dogon turanci.
Amma kai ka san implication na yin haka, saboda kai kake nemowa, kuma ka san abin da yake ciki, kuma ka san hidimar da ake yi.
Ina ba ta an fahimta. Almajirai issues, dan Allah da mutum ya je ya yi kaza.
Su ban san hidimar da ake, ban san nawa ake kashewa.
Yanzu mutanen mu da za su tafi umara nawa ne?
Abin da suka sani shine kashewa. In ka ce ba zai ba, ce aini na auri miji mai jaraba wayo, dan wahala kullum, shi ya yarda ya yadda da ni ya bani ATM ɗin in rinka yin abin da na gada.
Ya raba kuɗin mana, rabin ya zo ya sayo a makarantun allo ɗin. Idan ka zo kawai abin da zaka cewa malami, dubu nawa ne zai ce da kai kai da iyali a wata, a wata biyu, a wata uku? Kar ka bashi na dukkan watanni. Idan ya ce buhu 2 ne zai ciyar da shi da iyalinsa, buhun shinkafa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun masara ɗaya, ma'ana magana ce ta 10,000 ko 11,000 ko nawa makamancin haka.
To ka gwada na sati 2 ka ga abin da zai faru. Ka gwada imanin ta ce to gashi na gwada imanin ki ga fin ɗin sati 2.
Ka sayo shinkafa, shi kenan fa sai wani wata.
Sai ka dawo kana tafiya da rubas Allah.
Ma'ana a wata, a shekara gaba ɗaya 120,000 gaba ɗaya.
Eh? Sai ka yi jinya. Allah ma ya san iyakarta.
Har yanzu ba kai rabin kuɗin da ka kashe wajen tafiya umara ba.
Don ka san shi mai ci in ya ganta a tare baya ba zai tunanin za ta kare ba, sai ta kare.
Idan wannan abin ne zai ciyar da zai samu kwazo, zai samu himma, kuma za a rage yara da suke bara, kuma su tsaya amsa.
Abin da yake samun waɗanda suka gaji dukiya kenan, za su yi ta ci ne sai ta zama fan.
A'a, suna kwana a ƙofar gidajen mutane, suna kwana akan titi. Sai wani kango mai arha da yake kusa da su ka ce ka baiwa malamin.
Amma kai mai nema fa ka san shekarun da kai ka tara, kuma ka san in ɗan kasuwa ne da ina da ina, kai ne gujungu, kai ne ina ne, kai ne ina ne, ga ƙura aka da ta taru, sai ka bata a yi mata cin kwan makauniya, ba zai yi.
A'a, sai wani kango da yake kusa da su sai kai ɗakuna a ciki, ka fitar da ban ɗakuna daban-daban, na kewaya daban, na wanka daban. Almajiran nan su daina fitsari a titi, su daina bayan gida a titi, su daina kaza, a zo a sa su a ciki.
Allah ka shiryar da mu.
Gwamnati kuma yi tsari, duk makarantar da take da almajirai 50, take da almajirai 60, duk tsangaye da take da mutum 100, ga irin taimakon da gwamnati za ta rinka bashi saboda a rage bara, a rage kaza, a rage kaza, a rage.
So saboda haka lahira burin musulmi mutumin kirki mumini ko duniya kuma ƙalubalen ɗan adam. Shi yasa mai Riyadu Salihin yana nan ya kawo wani baitin waƙa, sai ce
An taimaka ɗaliban, an taimaka almajiran. Amma duk waɗannan kuɗin fa gaba ɗaya sai a je a biya wa malamin duba shi kaɗai.
inna lillahi ibadan futuna, ya ce Allah yana da wasu bayi masu kaifin basira, tallaqud duniya wa khaful fitna, su sakin duniya suka yi, suka bata saki uku saboda gudun fitinar.
Ko a sai masa mota, ko a sai masa kaza, ko a sai masa shanu ya yanka, ko a yi wani abu da sauransu na shirme waɗanda ba su da wani amfani. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, buƙatar ba za ta biya ba. In kaga ta biya, dan kankanin lokaci. Kuma Allah ya yi ne bisa ga ka'idar liyabluwakum, dan ya jarrabe ku.
Yace nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lil hayyi watana, da suka dubi duniya da kyau sai suka ga nan ba wajen zaman mai rai ba ne, dole mai rai sai ya bar duniya wata rana.
Amma lokacin da zaka ji takaici, lokacin da zaka yi nadama, lokaci kuma ya riga ya kure a lokacin. Saboda haka nasarar dan adam shine ya tuba tun kafin lokaci ya kure masa.
Ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauke ta a matsayin babban kogi, katafaren kogi.
Ku ji tausayin mutane, jin tausayin bayan Allah ɗin nan.
Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka ɗauki kyawawan aiki su zama musu jirgin ruwa wanda za su tsallake wannan kogin zuwa ga aljanna.
Manzon Allah ce kowace hanta, dukkan dabba ma'abuciyar hanta tana buƙatar rahama ta kai dan adam. Kuma dukkan dabbar da take da hanta, ka ciyar da ita ko ka shayar da ita, tana da lada a wajen Ubangiji.
Allah ka ba mu damar tsallake.
Dabba fa da kaza da zakara da dukkan dabbobi, ballantana bil adama din karan kansa.
Saboda haka sai mun yi haƙuri, shine wannan matakin za a cutar da kai. Yana iya ba da mushrikai muke zama ba yanzu, musulmi ne amma za su cutar da kai akan bin Allah, to sai ka yi haƙuri.
To a yau bil adama muke tursasawa dan adam, mu wulaƙanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa, mu take haƙƙinsa, sannan ko mu ce muna so mu je game da Allah ran tashin kiyama, sannan wai mu je umara, mu je muna wani tawafi, labbaik Allahumma labbaik.
Wal hijira, kuma sai sun yi haƙuri akan yin hijira li izharid din, har ya zuwa lokacin da addini zai ɗaukaka ko kuma su ɗaukaka addininsu.
Kana cewa labbaik Allahumma labbaik, mala'ika na cewa la labbaik wala sa'daik.
Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma irin waɗannan mutanen ba su da wanda suka dogara sai Allah, da Allah suka dogara.
Haka hadisi yake karara, wanda duk yaje da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaik wala sa'daik, a ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran ghayr raji, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba.
Domin baka sa tawakkali ba, wata barazanar da za a yi ma tana iya hana ka samun abin duniya. Wata cutarwar da yanzu akwai ma'aikatun da kana ji kana gani ba promotion, babu increment, sai ka yi abin da ake so.
Ina ga mutum bai warware wannan ba, kawai sai mutum ka je kana da abin da ba shine ya dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Duniyar nan takaitacciya ce.
Za a iya kai ka wani ofis, ka cancanci na gaba fa aje ka, kama an sa ka a gidan yari, sai dai ka shiga ka fita kawai.
Ubangiji ta ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, yaquluna ala Allahi al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aktsaruhum la ya'qilun, da yawan su ba su da hankali.
Akwai mutanen da sanda gwamna Nasiru El-Rufa'i ya zo, ma'aikata ne a state government, wasu a local government, sai da aka yi musu ba double promotion ba, triple promotion aka musu, wasu ma biyar, saboda kawai wasu sun danne promotion ɗin.
Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah ce, qalu sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, mu ba ruwanmu da abin da Allah ce ko abin da manzon Allah ce.
Ba wai takarda ba ta fito ba fa, tana nan a ofis ta fito, 'yan kan ana cinyewa.
Yanzu yana daga cikin magana sai ka karɓi ko waɗannan, ai ko a ce yan izala ne, ko a ce ai yan Ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne.
Kai akwai da yawan mu da muka yi aikin karantarwa a primary abin education board, akwai wanda ma salarin shi sai sanda ya koya ce a koma a rinka biya a banki, sannan mutane suka san salarinsu.
Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da gane ba ta amfani. Shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata Ubangiji ta'ala ya maka ya kai.
Sanda ake table payment, bocar Abuja in ta zo Kaduna a yi wata a rage, in ta zo Sabon Gari, tunda mu 'yan Sabon Gari, a sake wata. Waɗanda za su rungumo kuɗin su zo su yi payment ɗin, su kuma su lallan kai ba canji. 12,900, sai a ce to ba canji. Kai ma ka gane. To mai 12,000 ka cire mai 900, ba ƙananan kuɗi ba ne fa ba.
Za su haɗa a haka ba?
A haka a haka sai a zazzabge abubuwa. Bayan kai abin da aka makan ma ba haka ba ne. Sanda ya koya ce a koma banki, aka koma banki, akwai mutumin da ya je microfinance Bank, an ɗauko kuɗin an bashi, ya ce ba kuɗin shi wani, aka ce ai baba kuɗin ka ne, dama haka ya kamata a biya ka, ya fashe da kuka.
An cuccuce shi.
So haka abubuwa za ka yi ta gani, to sai ka yi haƙuri, ba za a daina zaluntar ka ba, musamman ka yi sa'a kuma kai ɗan Najeriya ne. Allah ya rufe idonka daga ganin cutar da ake ma, sai ka zauna lafiya a Najeriya. Da Allah zai buɗe ma idonka ka ga irin cutar da ake ma, wallahi ba za ka yarda da kowa a Najeriya ba. Amma dai mu yi ta haƙuri, wannan zai zama mana alheri, don Allah baya zalunci kuma ba a yin zalunci ya ƙyale. Inna Allah la yuzlimu nasa shay'a. Ranar lahira zai zama ma tukuici, za ka gan shi kamar kyauta. Waɗanda suka yi zaluncin za su zama fallasassu. Zalunci ka cire ma ko ka ba mutum, kai ne za ka ba da dama a bashi haƙƙin shi, kaƙi kai nan accountable, sai Allah ya tambaye ka. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu haƙuri ne, masu kuma dogaro da Allah ne. Fa yarzuquhum min haythu la yahtasibu, da saboda haka sai Allah ya azurta su ta inda ba su taɓa tsammani ba. Allah ka azurta mu ta inda ba mu yi tsammani. Wa ka ayyin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Nan kun ga an ce wa ka ayyin, kamar tambaya ake, kamar istifhami ne. Wannan kam ɗin kabariya ce. Ayyin ɗin nan kuma wato tana ta ayini ne, ba kuma ta ayini ke ba, ana cewa kullu, ta zo bi ma'anar kulli. Allah ya ce dabba nawa ce? In ka ce dabba ana nufin mai tafiya a doron ƙasa, mu ma mun shiga ciki. La tahmilu rizqaha, da halitta nawa ce wacce take tafiya a doron ƙasa ba ta ɗauke da arzikinta? Yanzu tsuntsaye da suka fito da safe yau sun ci abinci? Da shi suka fito daga gida? A ina shagonsu yake? Ina ji kasuwar Sabon Gari yau waɗanda suka shige ta marasa shago sun fi yawa. Tsakanin 'yan dakon ka da 'yan dakon baro da masu sai da leda da masu sai da fiye wata, waɗannan da kake gani duka ba su da shago, kuma kowa zai ci abinci, sun fi masu shagon yawa. Saboda haka Allah yana so ya ce ma kai ma in Allah ya tashi arzuta ka, baka da wani shiri ko tanaji, Allah zai azurta ka, dan ya ƙarfafa waccan magana wa may yatawakkal ala Allah wa huwa hasbu. Li da'fiha, saboda raunin ita wannan dabba. Allahu yarzuquha, Allah shi yake azurta kowace rai, wa iyyakum, kuma shi yake azurta ku, ayyuhal muslimuna, ya kai musulmi. La takhafu fil hijra adamar rizqi, kar ku ji tsoron in kun yi hijira za ku rasa abinci. Fa huwa amrun fi yadillahi, shi abinci arziki al'amari ne a hannun Allah, rabbukum, mahaliccinku, allazi amarakum bil hijra, wanda ya umarce ku da yin hijira. Yatadammanu rizqa, ya ɗauki ɗawainiyar bayar da arziki lakum gare ku, kama yadmanuhu lid-dawabi da'ifa, kamar yadda Allah ya ɗauki ɗawainiyar ciyar da dabba wacce take mai rauni. Wahiya la tahmiluhu ma'aha, ita wannan dabba ba ta ɗauke da abincin tare da ita. Wa min zalika tajiduhu minhu ta'ala, saboda haka zaka samu abincin ta wajen Allah, wa ta'ishu, kuma ka rayu. Fa antum min babil aula, idan tsuntsaye za su fita su samu su ci, to ku mutane ku ka fi cancanta da abin da ka samu ka ci jiya. Ba kai ka tsara ba, Allah ne ya tsara. In kana so ka fahimci haka yanzu ai za mu sha ruwa an jima ko? To ka tsara abu kaza kake so ka ci ka gani, ƙarshen ta ba shi za ka ci, wanda Allah ya tsara za ka ci, kuma kai ka siyo, wani kai ka siyo amma ba za ka ci ba. Sai Allah ya kawar da shi daga gare ka ko ya kawar da kai daga gare shi, kaga kuma a lokacin ga abin da kake za ka iya ci, ko kuma shi ka samu damar ka ci.
Yanzu wani bai da ko anini, amma a cikin tsarin Allah yau da farfesun kaza zai buɗe baki. Kuma wani hamshaki ne zai siya a dafa ya kasa ci, ya fito ya ce malam bismillah, kuma ya ci. Saboda haka tsarin Allah, in ka yadda da tsarin Allah ba za ka sha wahala ba. Abin da ake buƙata shine ka bi sababi, process da ake cewa. In aiki kake so ka yi, ka yi makaranta, ka yi applying, an baka, ka rinka zuwa aiki. In ka lokaci ya yi a biya ka, amma wadata ta Allah ce. Inda yake so ka kai kuma shine da tsarin, ko wasu obstacles sun zo Allah ba zai bari su yi tasiri ba, za ka wuce. Kar ka yadda ka je ka je wani boka wai kana neman wani promotion, ba zai iya ma ba. Allah ya riga ya promoting ɗinka tun kana ciki, ya riga lokacin kawai da ya yi za a yi ma, ko ana so ko ba a so ba. Muna magana wasu sun daƙile ba. To su ne Allah ya zo masu da 'yan rufa'i, waɗanda ake tauye ma wancan albashin, su Allah ya kawo mai yakuwa. Shi yasa kake ganin kowane tsari, kowace gwamnati in ta zo, alheri ne ga wani, damuwa ne ga wani. Tsarin Allah ne. Ba muna ganin yanzu kamar Tinubu ya ishe mu ba ko? To ƙarshen ta shi alheri ne, inda ba shi ba ne da abin da muke ciki da ba. Amma wannan a ilimin Allah ke. Shi yasa ya tabbatar da wannan, dan Allah baya yin abu babu hikima. Ran da yake so ya kawo abin da ya fi shi zama mafi alheri cikin sauƙi, kuma sai ya kawar da shi ya kawo wanda zai zama mana alheri. To shi yasa ko mun yi zaɓe, amma mu ce ya Allah ka ba mu abin da ya fi. Amma ba za a hana a yi zaɓe ba, kuma ba za a yi hana a kamfen, amma zaɓin fa to Allah kuma ya zaɓa mana, mun yi iya namu, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi. Idan Allah ya zaɓa, karka ce an yi manubarin, an yi rigin, an yi waye, duk ko rigirgi aka yi, in ba Allah ne hukunta zai ba, bai isa ya hau. Ana cewa an yi, ka ce to ya Allah wannan ɗin da ka ba, to ka sa ya zama mana alheri, sai ga ya zama alheri. Ko kana adawa, Allah ka taimake mu. Eh, masu masara su yi haƙuri, ta sauko kaɗan ko, shi ma alheri ne, insha Allah zai zama alheri. Eh, da waken soya duk ya sauka, Allah ya sa ya zama alheri. Eh. Na'am, mun kai ƙarshe. To, wa huwa sami'u, Allah shine mai ji, li aqwalikum, ga maganganunku, al'alimu, sannan masani, bi dama'irkum, da abin da yake cikin tunaninku. Walamma kana al'amru bil hijra fi dhalika al-hin wajib, lokacin da aka yi umarni da hijira a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin wajibi ne. Wala yatimmu al-islamu illa bihi, a lokacin mutum bai hijira ba to musuluncinsa bai cika ba. Kana al-khitabu liman taraka al-hijra, sai zama zancen da ake ana magana ne ga waɗanda suka bar hijira. An gane ko? Mithlul khatib liman lam yadkhul al-islam bil kulliya, mithlul khitab, kama ana magana da wanda bai shigo musulunci ba baki ɗaya. Wa zalika qawluhu ta'ala, shine maganar Allah da yake cewa wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah ya ce da za ka tambayi wannan da suka ƙi hijira, shine gabatarwar da malam yi. Ayar ta zo kamar da kafirai ake, ana magana ne da musulmai wanda ba su yi hijira ba saboda nasu uzur. La in sa'altahum lamal qasmi, da za ka tambaye su ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, litarikil hijira, waɗanda ba su yi hijira ba, tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai da kasai, wa sakhara shamsa, ya samar da rana, wal qamara, ya samar da wata, la yaqulunna, Allah ya ce wallahi za su ce khalaqahunna wa sakharahunna, Allah ne ya halice su kuma shi ya horar da su, ma'ana ya samar da su. To tambaye su, fa anna yufakun, ta ina ake karkatar, wa yake karkatar da ku? Ta ina kuke karkacewa daga ƙin bin umarnin Allah? Kana tunanin talauci. Wanda ya samar da rana, ya samar da wata, ya samar da komai, zai iya samar ma da wadata inda baka yi tsammanin ta. Saboda kar wani ya karkatar da kai daga bin Allah Maɗaukakin sarki. Shine Allah ya tambaye ci, fa anna yufaku ay yusrafuna an amrihi, ta ina ne ake karkatar da su daga bin umarnin Allah, bil hijra, da ya ce ai hijira. Wa qad arifu man, kuma sun san man yusakhiru lahum ma la yumkinuna yamlikuna, wanda yake horar musu, yake samar musu da abin da ba su mallaka ba, wala yaqdiruna, kuma abin da ba su da iko a kansa, ai an yasilu ilai bi aidihim, su kai zuwa gare shi da hannuwansu. Misali, da rana murfi take da shi wadda sai gari ya waye a je a miƙa hannu a buɗe, wa zai buɗe mana ita? Kamar yadda ake kunna fitila, ba wanda zai iya buɗe ta, inda ta rufe ta rufe. Amma sai ya zama ba haka ba, wani tsari Allah ya yi mata. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ranar da kake gani kullum in ta taho zuwa take ƙarƙashin al'arshi ta faɗi ta yi sujuda, sai ta nemi izini cewa tana so ta koma ta sake fitowa, sai a ce koma ki sake fitowa, sai ta koma ta inda Allah ya so, sai ta koma can, sai ta sake fitowa. A ƙarshen al'amari za ta je ta yi sujudar ta faɗi ta roƙi Allah cewa tana so ta koma ta sake fitowa, sai Allah ya ce a ta zamanta a nan, kar ta fito ta inda take, kar ta koma ta can, ta fito ta nan. Shine za ta fito ta inda ta faɗi. Hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Ranar ce aka ce ko ka nemi gafara Allah ba zai gafarta ba, saboda an kai ƙarshe, daga wannan rana ba za a sake ganin wata rana ba. To wanda yake yin haka shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Allah ya ce Allahu ya busutu.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allahu ya busutu rizqa, Allah shi yake azurta bayinsa kuma a bisa wadatawa, mana yake bayar da shi, yuwassi'uhu, ya yalwata shi, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Nan karka ce ga wanda ya so, dan ka ce ga wanda ya so ka takaita. Don inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai, la yuhibbul zalimin, ba son azzalimai, wala yuhibbul mutakabbirin, ba son masu girman kai. To kaga kuma ai ga kafirai nan da kuɗi. So saboda haka in ka zo zaka fassara wannan yarzuqu man yasha, Allah yana azurta wanda ya ga dama, ba soyayya ba ne. Ya ba kafiri ya bar musulmi da yunwa. Ƙarshen ta sai musulmi ya ma kafiri da ko ya samu abin da zai ci abinci, ya ba munafiki ya bar mai gaskiya, saboda yana yin abin da ya ga dama ne. Allah ya ce ba dan ka je cikin suratu Zukhruf, ba dan kada musulmi su yarda su koma kafirci ba, da duk arzikin duniya Allah ya ce kafirai zai tara, rufinsu ma da zinare za su, ƙofofin gidansu da zinare za su rinka abin nan da lu'ulu'u su tau a fantama da motocin zinare. To amma saboda kar wanda yake musulunci ya kasa daurewa ya ce ka Allah ni dai aban ni ma a bani din na hakura da lahirar, sai Allah yake rabawa ya ba mu ya ba su. To a hakan ma ya aka cika. Wani yana ganin da shi za a bashi duniyar, lahirar ma a zaɓutar da za a sa shi shi ke, saboda bai san girman wuta ba, bai san tsawon zaman lahira ba, kuma ya jahilci jin daɗin duniya. Malam, wannan duniyar in baka addini ba ta da wani daɗi, ba ta da wani daɗi in baka addini. Allah ka samu rayu akan binka, mu mutu muna yin musuluncin da ka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Saboda haka Allah shi ke ba da wadata, yake ba da arziki, yake ba da abinci ga wanda ya ga dama min ibadihi, daga cikin bayinsa. Saboda haka mu duka bayin Allah ne.
Imtihanan, yayi haka ne kuma jarabawa ne, ba dan ya fi son wani bai son a'a, jarabawa ne, jarabta wanda aka ba ya jarabta wanda ba a ba ba. Sawa'un hajara, wanda Allah ya ga dama ya bashi ya yi hijira, aw lam yuhajir, ko ma ya ƙi yin hijirar, Allah yana iya wadata shi. Musliman kana, musulmi ya kasance, au kafirin ko kafiri. Wa ya qadiru ay yudiqu lahu, ko kuma ya takura ma wadata ka zama mai dan ƙaramin samu. Ba'dal basti, bayan Allah ya yalwata din, liman yasha'u, ga wanda ya so, ibtila'a, ya niyyar ya jarabta shi kaza ne. Mutum uku ne a wannan duniyar dangane da wadata, amma mutum ɗaya fi kowa kwanciyar hankali a cikinsu. Mutum na farko wanda shi bai taɓa yin wadata ba har ya mutu, kullum nema yake abin da zai samu ya ci har ya koma ga Allah. Da mutumin da Allah bai ba shi wadata ba a farkon rayuwar shi, sai da ya girma ya kai irin shekara 50 ɗin, sai Allah ya ba shi dukiya mai yawa. Da mutumin da shi kuma aka ba shi dukiya mai yawa tun yana matashi, sai da ya kai tsufa kuma sai a ƙwace dukiyar. Na huɗu, akwai na huɗu, shine mutumin da aka ba shi wadata tun yana matashi har ya mutu. Guda huɗu. Wanda ya fi kowa kwanciyar hankali a ciki, na san watakila wani zai mamaki, shine wanda ba a ba shi dukiya ba har ya mutu. In ya kasance mai bauta Allah ne, ba abin da zai canza yanayin shi, haka zai je ya nemi kaɗan ɗin shi ya ci ya ibada shi sallah. Zaga su ne mafi yawa suke cika masallatai. Wani zai taso baya da dukiya yana bin Allah yana bautar Allah, da yawa in aka ba su dukiyar bayan sun girma to kaɗan ne ba sa koma su ce za su yi ƙara'i. Sai ga inda da kake tunanin ka gan shi tun da yanzu ya yi kuɗi baya wajen. Sahun da yake in ka laluba sai ga baya wajen. Saboda shi ma yanzu ya fita daga wannan kilas din ya shiga wani kilas. Sai gan shi yana neman inda matasa suke, inda ake jin daɗi, can zai tafi. Wanda kuma aka ba shi wadata yana matashi, da ya kai wasu shekaru sa a ƙwace, to shi kuma ɗayan biyu zai faru da shi. Ko dai ya koma harkar kafirci, ko kuma ya samu taɓuwar hankali. Kaɗan ne suke iya yin haƙuri. Kullum zai rinka ganin kuɗin nan dawa za su. Sai mai je wajen bokawa ne, yana nan yankan wuka ne, da kaje kuɗin nan za su dawo, sai ya can. Je wajen wani sai ya can, je wajen wani zai can. To in bai yi wannan ba, to ɗan abin da ya rage kuma zai zo a rinka zuba jari nan a nan, sai ya tashi sai ga ya kaɗar da komai tukun. To in ba isa'a ba sai gan shi da takarda da biro yana yawo yana rubuta alƙalumman kuɗaɗe, miliyan 70, miliyan 80, miliyan 100. In ka ji shi yana tafiya lissafin kuɗi za ka ji yana yi, sai wanda Allah ya tsare. ‘Yan kaɗan ne suke samun wannan jarabawa, suke haƙura da cewa Allah ne ya ba su kuma ya ƙwace. Sai ga kamar ba su taɓa yin wadata ba kuma ba su damu ba, ‘yan kaɗan ne suke tsallakewa. Wanda kuma Allah ya ba shi dukiya yana matashi, in ba isa'a ba a fanɗare zai ta tafiya har zuwa mutuwar shi, saboda giyar kuɗi, sai wanda Allah ya tsare. Amma ka taso talaka, Allah ya taimake ka kuma mai bautar Allah ne kai, to baka da wani dalilin da zai zamar da kai. Kana da lokaci na zuwa sallah guda biyar, kana da lokaci na zuwa sallar gawa, hala kai ne ma mai haka kabari, a masallacin ma kai ne ladan, kana da lokacin zuwa wajen karatu, kana da lokacin sadar da zumunci, kana da lokacin ayyuka masu yawa. To ka yi addu'a a cikin matakan nan guda huɗu kowanne kake ciki, Allah ya taimake ka ya sa ka fi ƙarfin wannan halin da kake ciki. In dukiya ce jarabawa ce, to ka roƙi Allah ya sa ka fi ƙarfin wannan jarabawa, ka ci wannan jarabawa. In talauci ne, ka yi addu'a Allah ya sa ka ci wannan jarabawa ta babu, ka yi haƙuri, jarabawa ce. Idan an baka an karɓe, ka yi addu'ar Allah ya sa ka ci jarabawa. Idan aka baka sanda ka cire rai da samu nan, karka ce yanzu wata gwaninta kai ma Allah, ka ce Allah ka jarabce ni da wannan dukiyar, Allah ka bani jarab, ka sa in ci jaraba da take wannan dukiyar. Mu je mu karanta hadisin mutanen can guda uku, da mai zabaya Da mai kuturta da makaho, duk an ba su dukiya ne da girmansu, amma mutum biyu daga ciki ba su ci jarabawa. Mutum guda ne daga cikinsu ya ci jarabawa. Mun yi magana Ƙaruna. Ƙaruna musulmi ne, da mutumin kirki ne, ɗalibin ilimi ne, yana tare da Annabi Musa. Talauci ya mai yawa, ya roƙi Annabi Musa ya mai addu'a, aka yi mai addu'a, Allah ya ba shi dukiya. Sai ya zo ya ce, kai Annabi Musa, ni fa ba zan ba da zakka ba, wannan kuɗin ba ku kuka neman mun ba, ilimi na ne ya ba ni su. Ya zama masa alheri? Ya zama masa alheri ba. Saboda haka kar ka zo kai kana matashi kana addu'a kuɗi, Allah ka bani kuɗi now now. A'a, ba now now ba, ka yi addu'ar Allah ya baka dukiyar da za ta zama maka alheri. Kada ka ma ka ce irin ta wani, kar ka ce irin ta Dangote ko irin ta ɗan Ƙaruna ko ta irin kowaye ko mota irin wannan. A'a, bar irin wannan, Allah ka bani dukiyar da za ta zama alheri a gare. Wannan ya zama shine addu'arka. Allah ka taimake mu. Wala in
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, da za ka tambaye su, man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, ya kuma rayar da ƙasa bayan ƙasar ta bushe, da ya ƙulunna, su waɗannan da suka yin hijira za su ce Allah, Allah ne, nazzalahu, shi ya saukar da shi, wa ahyahu, ya rayar da ƙasa. Fa kaifa yataraddaduna fi tibai amrihi bil hijra? Allah ya ce ka tambaye su me yasa suke kai komo akan bin umarnin Allah da ya musu akan yin hijira, min kaufin riziki, kawai saboda suna gudun wadata. Kul, Allah ya ce kullahum, ka ce da su alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ala thubutil hujjati alaikum, akan tabbatar hujja akan ku, bal aktharuhum la yaqiluna. Allah ya ce da yawan su ba sa fahimta, ba su da hankali, ba sa fahimtar tanaquduhum, tubkawar su da suke fi zalika a cikin maganganun da suke. Sun tabbatar Allah ke azarta wanda ya ga dama, Allah ke ruwan sama, Allah ke kaza, kuma kuna gudun talauci akan bin umarnin Allah. Ka ba Allah ka gani. Malam, da yawa za a ga mutane ba ma son barin inda muka saba da shi, alhalin arzikinmu yana inda kuma za mu je ba mu saba da shi. Wannan shine abin da Imamu Shafi'i ya rera waƙa a kansa, yake cewa da yawa talauci yana kashe matashi ne a garinsu. Da ya yi hijira ya je wani garin, sai ga arzikin shi yana can. Da kajin talauci ya matsa ma a nan, ka rasa yadda za ka samu mafita, tashi daga garin koma wani garin. Kar ka cewa sai ka je Legas, zai a tunaninmu Legas, Port Harcourt, kai bari je Kudan nan nan Kudan ka je. Ka je Kudan ka gani, in ana noman rani ka shiga a yi da kai. In ana noman damuna ka shiga a yi da kai. In ka ga ana saran ice ka shiga a yi da kai. Naka saran icen sai ya sha bamban da na 'yan Kudan. Dan kai ba wanda kake jin kunya, ba wanda zai baka da budurwa a wajen, ba wanda zai ci bashi bai biya ba, kai bare ne. Saboda haka za a yi sai ma an fi amincewa da kai fiye da ɗan gari, sai ga arzikinka na can. Saboda haka hijira ko talauci ya ma yawa, bar garin ku je wani garin, amma ka je da kyakkyawan niyya, kuma ka tafi da jari guda biyu, ka je da ilimi kowane iri, kuma ka je da gaskiya. A nan kuma an ƙara mana ɗaya, aka ce Allah zai na sabar ko ka yi kuma haƙuri. Za ka iya fuskantar ƙalubale a zuwanka na farko, ka yi haƙuri, amma ka zama mai gaskiya ne, kuma ya zama kana da ilimi ko na rayuwa ko ilimi na addini, kuma ka yi amfani da shi, sai ka ga zaman makanka jari. Kar ka yiwu ka ce ai ni na riga na saba. A'a, shine maganar da ake yanzu, je ka dai inda kake tunanin za ka samu mafita. To balle kuma an haɗa da nan baka samun damar ka yi addini. Kenan Wanda zai yi hijira daga arewacin Najeriya ya tafi kudu, musamman wasu eriyoyin kamar ƙasar Inyamurai da addini bai yaɗu sosai ba, to kaga shi aka sima yayi kenan. Don ya bar inda ake addini ne ya je inda ba zai addini ba. Yasa an kaje Fatakwal, kaje Sowari, kaje wajen su Benin ɗin nan, za ga yaran mu har sarƙa ta coci suna sawa. Wai yana so ya saje da 'yan gari, ya bar da ya waye ya waye. Yana so ya saje da 'yan gari. Ka ci baya ne. Dawo gida kawai, tun da ba za ka iya yin addini a can ba, dawo gida ka yi addini. Tafi Sokoto mana, nan ba za a hana ka addini ba, kuma za ka samu kuɗi. Tafi Maiduguri, yanzu an zauna lafiya, za a samu kuɗi. Har aka gama Boko Haram akwai mutumin da bai daina zuwa, shi da ana fara rigimar Boko Haram ya fara kai kaya Maiduguri, kuma ya samu kuɗi. Mutuwa ɗaya ce, in ba zai mutu ba, ba zai mutu ba, kuma ba a neman ta, ko ka neman ta, in ka neme ta, in Allah bai tashi baka ba, za ka samu ba. Allah ka samu gama lafiya. Allah ce in ka tambaye su wane ne yake kaza, za su ce kaza ne, amma sun kasa fahimta a ɓangaren hijira, sun ƙi yin hijira. Allah ya ce wa ma hazihil hayatud duniya.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Ita wannan rayuwar duniyar, Allah ya ce ba komai ba ce illa lahawun, sai shagala, wa la'ibun, da wasa. Wa ammal qurbu wa minha alhijra, shi ko kusanta ga Allah, daga cikin kusanta da Allah akwai hijira don addini. Fa min umuril akhirah, suna daga cikin al'amuran lahira. Li zuhuri samratuha fiha, saboda a cikin hijirar za ga albarka da take cikin hijirar. Ta wani waje Alkur'ani ya ce yajidu fil ardi maragaman fil ardi wa sa'a, zai samu wadata, zai samu masauki, zai samu mafaka. Allah ya ce wa inna daral akhirata, lallai gidan lahira, lahiyal hayawan. Ka ji kalmar da aka faɗi, sai aka ce hayawan, ba haiwan ba, hayawan ita ce rayuwa. Duk harufan yadda suka tafi, rayuwar jin daɗi ce lahira, bi ma'ana alhaya. Law kanu ya alamuna, Allah ya ce ina ma dai sun san zalika hakan, lama atharu duniya, da ba su fifita duniya ba, alal akhira, akan lahira, bi tarkil hijira, ta hanyar barin hijira. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, ko lokaci ya ce to za mu kwana anan insha Allah. Allah ka sa rayuwar mu ta kare akan bin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, yadda muke haɗuwa a nan dan littafinka, Allah ka haɗa mu a gidan rahama haka. Ya Allah muna roƙonka wannan wata mai albarka, watan Ramadana, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda ake yafe musu zunubansu a kuma ɗaukaka ainihin darajojinsu. Masu buƙatu na musamman, ya Allah ka amsa buƙatunsu a wannan wata da muke ciki mai albarka. Ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, abin da zai dame mu Allah ka kare mu daga gare shi, abin da yake damun mu kuma Allah ka raba mu da shi. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suke neman haihuwa Allah bai ba su ba, to Allah ka ba su. Muna roƙon Allah ka ba mu abin da zai zama alheri gare mu duniyar mu da lahirar. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu, ka jikan musu, Allah ka sa aljanna ta zama makomansu. Wanda suke nan da rai, Allah ka ƙara musu lafiya, ka zaunar da mu da su lafiya, kuma ka sa in mun tashi rabuwa da su mu rabu akan alheri. Ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, waɗanda suke shugabantar mu Allah ka sanya alheri a cikinsu, Allah ka canza tunaninsu, Allah ka sa su zama mana alheri. Ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, ta'addanci da ake a ƙasar nan Allah ka kawo ƙarshen shi, Allah ka zaunar da mu lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka.